Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, Lukuman.
Lafiya, na ji kamar hayaniya ake a waje.
A lafiya. Musa makwabcinmu ne, matar shi ba ta da lafiya. To shi ne ya kira wani abokin shi za a kai ta asibiti. To da ya kira shi bai ƙaraso ba, kuma tana jin jiki. Shi ne ya buƙaci in ba shi a mota kuma kai su can asibiti.
Subhanallah, Allah ya soke ta lafiya.
Amin.
Amma ai da ka faɗa min, ni da na raka su, kai kuma da ka tuƙa motar saboda halin da mijinta yake ciki, saboda yanayin da ita take ciki.
Ha, ba na ba ai har sun shiga motar ma za mu tafi sai ga wancan abokin shi ya zo. Shi ne su suka tafi asibitin yanzu.
Yayana, lafiya?
Kai, ai halin da matar Musa take ciki ne wallahi tallahi yake taɓa ni. Har bleeding fa take. Kai, matar nan tana jin jiki. Wallahi tana jin jiki. Ba na son ganin jini wallahi, tana jin jiki.
Na wuce ciki.
Shi kenan.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi.
Ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba. Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci.
Inspector, in gaya maka gaskiya, na gaji da yau da goben nan naka. I am sick and tired of this. Ka ce yanzu, ka ce gobe. Look, Inspector, ya za a yi a ce ‘yata ɗaya tilo saboda Allah for how many days?
Alhaji, ba abin ɗaga hankali ba ne.
Kullum haka ke faɗi, don me ba zan ɗaga hankali na ba? Eh? And I told you, me kake da buƙata? How much do you need to carry out your job? Sai ka ce min a'a.
Ba kuɗi ba ne, Alhaji. Mu jami'an tsaro ne, muna aiki ne domin kare rayukan al'umma da dukiyoyi.
Ba kuɗi, and then what? Okay, ka bani dama ni in zo ofis ɗin naku in gana da shi ogan naku. Yes. To, it's okay, sai ka zo. Sai ka zo.
Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai
Umma, me yake faruwa na ganki tare da damuwa haka?
Wallahi ba wani abu ne dai, maganar Lukman ce take damuna wallahi.
Wani abu ne kuma samun sa?
Ke baki ga halin da yake ciki ba? Ki duba fa ki ga yadda Lukman ya dawo. Duk ya ƙare, ya zama sai ka ce mai sikila.
Umma, akwai abin da nake tunani a kansa.
To kamar me?
Ina tunanin da sa hannun matarsa a cikin wannan ɓacin ran da yake ciki.
Me ya kawo maganar matarsa kuma?
Kin ga dai yaya ba mutu kowa yake kulawa ba. Sannan ba da kowa yake kasancewa tare ba. Amma matarsa kullum suna tare. Kin ga kuwa ita ke yafi masa da ɓacin ran da yake ciki.
A gaskiya, Inspector, you guys are dragging your feet on this investigation. In fact, I am beginning to lose confidence in what you're doing.
Alhaji, haƙuri za ka ƙare. Haƙuri za ka ƙare.
That's what you keep saying. Look, gaskiya, Inspector, I have taken a decision. Na yanke shawarar kawai zan haɗa press conference akan wannan magana. Zan zauna da 'yan jaridu. Zan gaya masa kawai ni na ɗora tukwicin naira miliyan 30 akan duk wani wanda yake da information on the whereabout of my daughter. Ko information ɗin, ko suwa suwa suka ɗauke ta, ina take, in dai za ka ba da wani vital information, to ni a shirye nake zan ba da kai, ko da kai ne, in kana da information, vital information da zai leading har inda za a ganta, wallahi zan baka miliyan 30 ɗin nan.
Wato Alhaji, kamar da na gaya maka a baya, dole sai ka ƙara haƙuri. Na farko dai kai kana da ilimi, you are an educated somebody, a businessman, business tycoon, someone who has every dignity. So what I think from you is that akwai abubuwan da sai ka yi haƙuri da su kafin ka samu sa'ar abin da kake so. Na farko dai, kar ka manta da cewa mu jami'an tsaro haƙƙinmu ne kare dukiyarku, lafiyarku da kuma zamantakewar al'umma. So ƙoƙarinmu shine ƙwaya ɗaya, kullum mu ga yaya za mu yi mu kyautata wa kowa da kowa, ya za mu yi mu kare haƙƙin al'umma. Alhaji, kamar yadda kake faɗar wannan magana, idan yanzu ka ce za ka kirawo mutane ka ba su wasu kuɗaɗe don kawai a kawo maka information na inda yarinyar ka take, mu abin da ba ma so kenan. Duk wani abu wanda ya danganci harkar kidnapping, loss, hijacking, whatever is, inda na crime ne, ba ma buƙatar a ce za a ɗauki kuɗi a ba mutane, kamar kana bribing ɗin mutane ne, which is not easy, kuma ba abin da muke so ba ne. So ka yi haƙuri, ka ƙara kuma haƙuri. Ina mai tabbatar maka da cewa as soon as possible za mu dawo da yarinyar nan zuwa hannunka. Amma with the time ɗin da za ka ɗan ƙara ba mu da Allah, Ka ɗan ƙara sama mana lokaci kamar yadda ka sama mana a baya.
But that's what you keep saying.
Yanzu Alhaji, ina neman alfarma a gunka da ka ƙara ba min last chance. In Allah ya yarda, I'll try as much as possible in tabbatar da cewa an samar da wannan yarinya. Sai an yi haƙuri fa al'amuran nan fa. Hukumar tsaro haƙƙinta ne ta kare mutuncinka, ta kare dukiyarka, ta kare lafiyarka. Aikinmu ne wannan. So kuma dole ne mu ga yadda za mu kare waɗannan abubuwan da na lissafa maka a gunku a matsayinku na wanda mu muke kula da lafiyarku da rayuwarku da dukiyarku. So a ƙara haƙuri.
Allah ya sa.
Lukman, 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 Lukman.
My love, please, I need to talk to you. And I need you to understand me, please.
Dear, zan baki dama. Gaya min duk abin da zaki gaya min. Amma kafin nan zan fara miki magiya. Don't ask too much questions. Please. Just go straight to the point. Ina jinki.
Idan ka ci gaba da zama a cikin halin da kake ciki, iyayenka za su fara zargina a kan ni ce mai laifi.
Me yasa kike tunanin cewa iyayena za su ga laifinki?
Me yasa ba zan yi tunanin haka ba? Ni fa ce nake tare da kai a wannan gidan. 24/7 muna tare. Kuma a ce kana damuwa, ban iya sanin me ke damunka ba, ko an tambaye ni ba zan iya faɗa ba. To me yasa ba za a ce ni nake da laifi ba? Ni fa ce matanka.
Na gaya miki, na gaya miki ki daina damun kanki.
Amma wai ya za ka ce in daina damun kaina? Ka san ba wanda zai tambaye ni idan kana cikin gagarumin farin ciki saboda ya okay ya fine. Amma daga ka soya ka koma cikin baƙin cikin nan.
You are right, dear. Amma na gaya miki da Allah, you should stop disturbing yourself, okay? Relax, always ki dinga sawa a zuciyarki. Ina son ki damun kanki, kin ji?
Lukman, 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 Lukman.
Na gaji da wannan jiran gawan sha. In fact, na kira mai gidanku na yi masa magana. I told him my mind and I will tell you my mind. Yes. Inspector, daga ranar da wannan abin ya faru, na kasa samun bacci daidai da na kwana ɗaya. Inspector, look, Allah ya hore mun dukiyar da duk abin da ake da buƙata zan ba da. I have given you countless support domin aikinku ya samu ya kyau.
Gaskiya ne.
So, menene the problem? Look, I am going to call the Inspector General of Police and I will tell him this, that muna da buƙatar, ni dai ina da buƙatar a tura mun koda wani special marshal ne da zai tsaya a yi aikin nan, ni dai a samu a ga yarinyar nan, kai in ma ta mutu ne ni in samu in ga gawar ta tsince ta.
Alhaji, ba wai mun kasa ba. Yanda kake ganin dare haka kake ganin safe, haka mu ma a wannan aikin haka muka jajirce, ba mu samun bacci. Kullum ƙoƙarin mu shine mu ga ya za mu samu mu binciko inda wannan iya taka take dan a samu a dawo maka da ita. Alhaji, kamar yadda na gaya maka, aiki ne fa mai wahala, sai an ƙara haƙuri. Amma in Allah ya yarda za a samu nasarar abin da ake buƙata.
But your good is not enough. Tana ina? Eh?
Ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda wannan kes ɗin zai kawo ƙarshe. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Kullum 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 magana da ake kenan. Kullum magana da ake yi. Ok, za a same ta. Ni dai ina da buƙatar a samu support ɗin. You need it.
Ko da ka kirawo Inspector General of Police, kes ɗin nan a hannun mu yake, yana ƙarƙashin headquarter ɗinmu. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ko wani aka kawo akan wannan kes ɗin, sai an yi attaching ɗinsa da ni, don mu ɗora tare.
Ni ma ina da yaƙinin idan aka samu gudunmawa daga headquarters, za a abin zai abin za a samu ci gaba.
Ba komai.
Yes.
Ba komai, to Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Eh, zan iya bakin ƙoƙarina.
Ni am just ni dai wannan shine magana. I'm going to speak to the Inspector General of Police kan wannan magana. Su do abin da
Ba Alhaji, da zan ba da shawara zan ci.
But I don't want it for now. Ni ma let me ka banni in jaraba ni ma tawa shawarar. I have na dinga karɓi, na karɓi shawarwarinka, ka ba da shawarar, na karɓa, na karɓa. Let me try this.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
ASP Jamilu Umar ba?
Exactly, sir.
You are welcome.
Yes, sir.
CP ya yi briefing ɗina ba a game da zuwanka. Na ji daɗi. Ai baka san Kano ba sosai. Ko da na samu labari a baya ka taɓa zuwa kai wani aiki briefly ka koma.
Exactly, sir.
Za ka samu yanzu ta ɗan canza maka. Akwai wani ofisa na Inspector Mukhtar. Na tura shi wani assignment yanzu. Immediately idan ya dawo zan yi attaching ɗinka da shi.
It's alright, sir.
Don Allah ina so ku ba da mahimmanci sosai wajen gano inda yarinyar nan take.
Insha Allah.
Yes, please. You are welcome. Officer!
Yes, sir.
Ka kai shi ofishin Inspector Mukhtar.
An gama, sir.
Hmm? Wannan sai ka ba su a nan correspondence su filing ba? You are welcome.
It's alright, sir. Thank you, sir.
Wish you the good.
Lukman, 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 Lukman.
It's alright.
You are highly welcome.
You are welcome, sir. Yeah.
Once more, you are highly welcome, ASP. As you know, this is the case file and contain everything about the case. So za ka iya duba ka gani kai da kanka ka tabbatar da cewa duk abubuwan da ake magana na case ɗin yana ciki. And at the same time, kamar yadda DPO ya ba da instruction akan cewa idan ka zo a baka duba, ga su nan dai. You check up and you cross checking ka gani if there is anything da kake buƙatar ka sani kuma, you just let me know.
Is it all about it?
Yeah.
Komai da komai? It's alright. What next then?
Well, I think what next is...
Excuse me. Hello? Carnival? Are you there? Alright, I'm in the meeting, please. I'll get back to you.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah.
Ina so ka nema min appointment da baban yarinyar nan.
Ba shi da matsala ganin mahaifinta.
He's willing at any time muna buƙatar ganin sa, he's ready. Kuma a shirye yake da ya gamu a duk lokacin da muke buƙata. ASP, in kana buƙatar yanzu mu je mu gansa, you are welcome, za mu iya tafiya yanzu.
Sannan akwai wani yaro mai zuwa gurin ta, what they call it, wai waye ba ta san shi ko wani abu, ina za mu sami yaron?
Well, yana nan. If you want to see him at any time, as you wish. Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate na layin yarinyar nan da aka sace.
Shikenan, ba matsala, za a yi maka at any time you wish. In a yau kake buƙata za ka samu a yawan Allah ya.
Yes, you do it please, you do it.
Thank you. Alhaji, wannan shine ASP Jamilu Abba, sabon jami'in tsaro da aka turo daga garin Abuja domin ya zo mu haɗu don a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kan binciken da ake na ɓatan 'yarka.
Wal hakika mun yi waya da IG akan magana zuwa ka, kuma ina dai fata wannan zuwa na kashi zai kawo ƙarshen wannan jan ƙafa da ake yi wajen neman wannan yarinya. Kamar da yadda shi abokin aikinka ya sani, na ba su dukkanin support ɗin da suke da buƙata don ganin an bankaɗo duk inda an yarinyar nan take. So kai ma wannan zuwa naka, ina tabbatar maka da cewa a shirye nake kai ma da baka dukkanin support ɗin da kake da buƙata don ganin an gano inda take.
Insha Allah. Abu na farko Alhaji, zan so in tambaye ka. Na zo nan wajen ne domin in gudanar da bincike kamar a kanka sannan kuma da gidanka entirely. Shine dalilin zuwa na. A tambaya ta farko shine, ko yarinyarka tana da mota ne?
Ba ta da mota gaskiya, da yake ka san student ce, so haka direba ne ke kai ta makaranta kuma ya ɗauko ta an tashi.
Alhaji, ko a ranar da incident ɗin ya faru, shi direban shi ne ya ɗauko ta daga makaranta?
Ba shi ne ya ɗauko ta ba, domin a ranar baya gari kamar da yadda ya faɗa min.
Baya gari. Ina ya je?
Wal ba zan iya faɗa maka tabbacin me ya faru ba a ranar, amma dai ni mai ɗakina ta gaya min cewar baya gari, amma daga baya da ya je ya gama sauran uzurrukansa, ya je makarantar da niyyar ɗauko ta kuma bai same ta ba.
Shin ko a ranar za ka iya gane wanda ka baiwa kuɗi ko haka slide ka gane fuskarsa?
Well, gaskiya ba zan iya ganewa ba saboda ka san ai a ruɗe nake lokacin.
Shin Alhaji, ko kana da mota ne ƙira 406 a gidan nan?
Ban da mota ƙira 406, kuma ni a cikin collection ɗin motoci ma ni ban taɓa yin mota ƙira 406 ba.
Alhaji, za ka iya gane inda ka kai kuɗin?
Of course dole in gane mana saboda aini na kai kuɗin da ƙafata.
Lukman, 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 Lukman.
It's alright. You get your daughter back inshallah.
To Allah ya sa. Thank you so much. You're welcome.
Inshallah we get your daughter back inshallah.
Inspector? A ci gaba da ƙoƙari.
Ba musulman Allah ya.
Eh.
Komai zai yi.
Eh.
Saudat. Sannu ko?
Yau sannu.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Na san baki gane ni ba ko?
A'a.
Sunana ASP Jamilu Umar. A kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne. Na zo ne in samu wasu 'yan tambayoyi ɗaya zuwa biyu da ke idan ba za ki damu ba da Allah. Kin ji ko? Da Allah ina son in san ɗan wani abu dangane da ɓata kawai ki Zara.
Wani abu? Kamar yaya?
Kwantar da hankalinki. Dama already kafin na zo gurinki ina da labarin cewa kina da tsoron ɗan sanda, kwantar da hankalinki.
Yallaɓai, gaskiya ne ina da tsoron ɗan sanda. Amma gaskiya ina so in ci wani abu amma ina jin tsoro.
Amma ki sani ɗan sanda abokin kowa ne.
Da ke za mu iya amfani yadda kike kishin ƙauki take kishin ki. Mu yi amfani da ke mu cimma gaci domin mu samu labarin da ya kamata mu samu dangane da batanta. To ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki, mu da ke ɗaya ne.
Tabbas, Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan, musamman ma idan mutum ya ce yana son ta.
Ke? Ke kamar wa da wa kike gani suna takun saƙa? Most.
Eh, akwai Ramos, sannan akwai Ibrahim da sauransu.
Ramos.
Mm.
Why Ramos?
Eh, wani guy ne a school ɗin nan yake.
Hi babes, ya kuke ne? Ke, gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba ballantana in amsa.
Yi wace lalacewan ne haka?
To malam, ka yi gaisuwa mun karɓa kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
Ke dalla ni ba malam ba ne.
Ke na da dakata. Da Allah ki daina biye ma wannan. Yayi sallama amsa mai, to ya yake so a mai?
Come on. In ke ga haka, ya kora kawai saboda tana baki na kashewa.
Ni ce ya kore.
Maimaita abin da kika faɗa. Na jima da sanin cewa sakarya ce ki. In kika ƙare min irin wannan gajanci sai na ɓaɓɓalle miki ƙafa. Ware! Ko biki ji me aka ce ba?
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka
Ya kamata mu san illar da ke tattare da abin da ya faru a yanzu.
Kada mu biye musu. Lalle mu ci gaba da mujadala da su, mu yanke dukkanin wata igiya da za ta ƙara haɗa mu da su.
Zara, menene tsakaninki da Ramos?
Cewa fa yana so na Saudat, ni kuma nace ba na son shi.
Shi ne ya samu daman da zai ci mana mutunci? To ba zai yi ba.
Haba Zara. Me yasa zaki mu'amala da irin waɗannan mutanen marasa mutunci?
Me yasa zaki ce haka, Nana?
Saboda rashin dacewan hakan shi yasa na faɗa hakan.
Ke ma kin san mutane masu mutunci, daraja, kima, class sun kula ni ban kula su ba sai shi?
To lallai dole ne a yi wa tufkar hanci. Gaskiya ba zai yi. Idan ku za ku ɗauka, ni ba zan ɗauka ba. Don na ga abin nasa ya zo da renin hankali. Haba!
A'a. Idan muka ce faɗa za mu yi, ba za mu samu maslaha abun ba.
Kwantar da hankali. Zan san yadda za a yi wata faranci. Zan je in kai ƙarar sabon SUG.
Ya dai kamata.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne.
Kin ga ko wallahi na ni na kosa na gama wannan school ɗin.
To me yasa kika kosa ki gama makarantar ne?
Saboda na datse dukkanin wata alaƙa da take tsakanina da waɗannan samari.
Gaskiya ne, na lura kamar alaƙar take tsakaninki da mazan yana takura miki, yana damun ki a makarantar nan ko?
Wallahi sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, ni kaina alaƙar take tsakaninki da mazan nan na lura ba zai taɓa barin cikin mu abin da kika sa.
Musamman ma Ramos.
Ka gane ko Malik, yarinyar nan Zara na mugun santa. Ba ni ta burin da ya wuce a ce ta so ni. Ban san ta yaya zan ta so ni ba, ka gane ko?
Kai baba, na baka kwafsa fa.
Dalla me abun kwafsa a soyayya? Ita soyayya idan ka shige ta ba ta ji ba ta gani, uwa uwa kifi ne a kafa mafasa. Dole sai an kama, in ce ta tsarkalo sai an cilla shi cikin sanwa.
Sunan sun to ba.
A ba.
Allah wallahi.
Ba mu yi normal a zuwan karatu. Ka gane ko? Idan aka ci ka gane enzymes, ka gane ko a organic catalyst. A Zara. Ga labari. Dan ƙara suma. To, bara ni da ni nake. Yau dai a yi ta ta ƙare. Zara, tunda nake ban taɓa ganin macen da na ji ina son ta har zuci tsakani da Allah ba irin ki Zara.
Me isa kike guduna? Menene da ni abin ki da yake guduna? Soyayyar da nake miki ba soyayya ce kin gane ta 'yan zamani ba, soyayya ce ta aure da za ta kai ma gaban tsofaffin mu in tura tsohona ya haɗu da tsohon ki ai maganar aure. Menene ai ba a ciki, me isa kike guduna?
Soyayya da kai fa ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Me yasa ba za ta taɓa yiwuwa ba? Me aibuna da ba za ki so ni ba?
Saboda ni iyayena karatu suka turo ni ba soyayya ba. Idan kuma na soyayya na ci amanar iyayena.
Yanzu me ya kawo cin amanar iyaye a cikin wannan rayuwa? Eh, abin da kullum kuke fakewa da shi kenan, soyayya ba ta haɗuwa da karatu. Menene aibin soyayya da karatu? Ni a lissafin da na lissafa na gani daidai soyayya da karatu aminan juna ne ba kishiyoyi. Saboda matsawar suna tare za a yi nasara. Yanzu ina son ki kina sona baya ta ki yadda ki waɗi jaraba saboda kin san kina da saurayi. In na ga kin waɗi dole ki duba ki biya. Ni kaina ba zan yadda in waɗi. Kin ga ku ai abokanai ne da suke taimakawa juna.
Ramos, na daɗe da fahimtar cewar kana so na, amma tun daga wannan lokacin na daina sakan maka fuska. Saboda na san soyayya da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, Lukuman, Lukuman.
Ka gane, kada ka ci gaba da yaudaran kanka. Yarinyar nan ba ta son ka, kuma ba za ta taɓa son ka ba.
Na gane kuma na fahimta. Sai dai inda lissafin yake shine duk wani abu da na ce ina so, lalle nawa zai kasance. Dole sai ya.
Saudat, in na fahimce ki, menene yake kawo takun saƙa tsakanin mutanen da suke cewa suna santa?
Ni ma abin da yake shiga min duhu kenan. Na sha tambayanta menene yake kawo takun saƙa tsakaninta da duk wanda ya zo ya ce yana santa. Haka zalika a cikin school ɗin nan akwai ƙawayenmu waɗanda take samun takun saƙa a tsakaninsu saboda suna faɗa mata gaskiya. Duk wanda ya zo ya ce yana santa sai su je su faɗa mata gaskiya. To shine suke takun saƙa har suke faɗin banzayen kalamai a kanta.
Kamar me, ko za ki iya gaya min ɗaya daga ciki?
Kalamai marasa daɗi, don ni abin yana min zafi.
Which means a cikin ƙawayenta mata ma akwai waɗanda suke irin wannan takun saƙar kenan? In na fahimci magana ki? Ko babu?
Akwai.
Okay.
Ramos, ya kamata ka fahimci Zara.
Kuma tunda ta faɗa maka, ta kuma sake maimaita mata, ya kamata ka haƙura da ita.
Kin ga ku rabu da shi idan har ba zai fahimci abin da nake nufi ba.
Ke dalla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana waɗannan zane biyun da aka yi miki sai ne miki huɗu a sama. Daga yau ba na son ki, na tsane ki, stupid vagabond. Kuma sai kin yi mamakin me zan miki. Nonsense.
A burge ni maza.
Dalla.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu.
To gaskiya ko ni tsoron shi nake ji.
Student ne shi ma?
Student ne.
Good, shi fa Ibrahim ne, student ne?
Ibrahim ma ɗalibi ne a nan.
Good, good. Wai ni rayuwa ba a su, ba ta su, ba ta su, ba ta su. Shin ita Zara ba ta da wani mahaluki saurayinta da take so a cikin makarantar nan ko kuma wajen makaranta? Babu?
Kai, soyayya kuma? Kai, ba na ji. In ma da akwai, sai dai ka je ka tambayi Nana Abdullahi da Nana Garba. Don su ne suke zama suke irin wannan zantuttukan na soyayya. Ni ba na zama ina irin wannan zantuttukan da ita. Hasali ma ni saurayina ma bata sani.
Nana Abdullahi da Nana Garba. A ina zan same su?
Ƙwarai. Suna school ɗin nan.
A nan school ɗin suke? Good, wani department?
Agric.
Ina zan locating agri department?
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Yawa sannu. Barka dai. Na
Sunana Kofur Sarki Audu. Mun zo gayyata ka ne zuwa police station domin amsa wasu tambayoyi.
Questions. Me yasa za a tambaye ni wasu tambayoyi haka a ce mun suna je police station?
Kar ka damu. Wasu 'yan tambayoyi ne kalilan, ba wasu na tashin hankali ba ne.
It can't be possible. I'm not going anywhere till you tell me what's going on, okay?
Ba sai mun gaya maka laifin da kai a kwararo ba. Muna da damar tuhumarka a ko'ina ne, kamar yadda doka ta bamu dama. Sashi na 247. Saboda haka baka da hurumin da zaka ce mana ga yanda kake so ai ga yanda kake so. Kamar yadda kai ma doka ta baka dama. Ka ja kai ma idan ba a yi ma daidai. Saboda haka muna buƙatar ganin ka shine simple and short.
No. I don't think you have to tell me what I did. Did I do something wrong to you guys? Need more explanation, understand what I'm saying?
Kai yaro, kada ƙuruciyar da take ɗawainiya da kai ta kai ka tabaro. Ka adana guntun turancinka, maybe zai ma amfani wani gurin amma a babba a gurin arrest ba. So you take note.
What?
Kofur!
Yes, sir.
Ku to min da shi.
Okay, sir. Mu je. Dan America kake ko daina?
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ɗanɗano,
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Quick Active.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Imana.
Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto.